Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta. A nan muka kawo ƙarshen tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma a wannan shekara ta 1446, wanda ya daidai da shekara ta 2025, inda muke kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga nan masallacin Abbas Jega da ke nan birnin Kebbi, inda matar mai girma gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisa, wato Dr. Nafisa Nasir Idris Kauran Gwandu, ta ɗauki nauyin kawo muku a wannan tashar tamu mai albarka, wato Kauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya muna daga cikin waɗanda za mu ribanci wannan wata da kuma wannan azumi da muka ɗauka.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Ka zaunar da mu lahiya da albarkar sunayenka da sifofinka maɗaukaka. Allah roƙonka muka yi da albarkar sunayenka, Najeriya nan tamu Allah ka zaunar da ita lahiya. Duk wata fitina Allah ka gusar da ita. Allah ka shirya shugabanninka, ka ba su mataimaka na ƙwarai. Allah ka kare mu, ka kare su. Allah ka zaunar da arewa lahiya. Arewa mu Allah ka ƙara mata lahiya da zaman lahiya. Yadda ka taimaki wasu ƙasashe da kwanciyar hankali da natsuwa, Allah ka tausaya mana. Allah ka zaunar da arewa mu lahiya. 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 Allah ka gafarta mana, Allah ka yaye mana. Allah ka ƙara mana imani da tsoron. Wannan jiha tamu Allah ka ƙara mata lahiya. Ka kare mu, ka kare ƙauyukanmu da biranenmu. Ka kare mu, ka kare gidajenmu da makarantun mu da masallatayenmu. Ka tausaya mana Allah, ka ansa mana addu'o'inmu. To Allah ya ce, wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
To, bismillahir rahmanir rahim. Summa zakara ayatan ukhra, sannan Allah ya ambaci wata aya a masu bin nafsil bashariya, wadda ta yi shahuwar rayuwa ta ɗan Adamu. Li'annaha, domin ita fi samimi zawatihim, cikin tsakiyar jikunkunan su take, fi amarihim, a cikin rayuwarsu, wa azwajihim, da auratayyarsu, wa banihim, da ɗiyansu, wa ahfadihim, da jikokinsu. Wa qala wallahu khalaqakum, Allah shi ya halicce ku, walam takunu shay'an, da ba ku zama komi ba. Summa yatawaffakum, sannan Allah shi yake karɓar ku inda qada ya ajalikum, lokacin da ajalan ku ta ƙare. Wa minkum, cikin ku akwai man yuraddu ila arzalil umuri, wanda aka mai suwa zuwa ga abin nan rayuwa mai kaskanci. Akwai wanda Allah subhanahu wataala yakan bar shi ya tsufa ƙwarai, ai a hasihi, wato rayuwa mai kaskanta, mina harami wal kharafi, na tsuwa da kuma ribdewa. Likai la ya alama ba da ilmin shay'a, don ya zan bai san komai bayan ilimin da ya sani a da. Kala Ikrama, mallan Ikrama ya ce cikin malaman tafsiri, man qara alqur'ana lam yasir bi hadhihi alhala, duk wanda ya karanta Qur'ani in dai yana aiki da shi, to ba zai kai lokacin da zai mance da ilimi ne ba, amma dai shi ma yana iya tsufa, amma dai hankali ne na tare da shi, kuma ilimi ne na tare da shi, amma dai yana tsufa shi ma.
Qala ba'dul ulama, sashe malamai sun ce umrul insani lahu arba'u maratib, rayuwar mutum tana da darajoji guda huɗu. Wahiya shine na ɗaya sinnan nashuwa, wato shekarun ci gaba wannan ma'i da karuwa, wanda mutum ka girma cikinsu yana ƙara girma. Wa huwa min awwalil umri, shine daga farkon rayuwar mutum ila bulugi 33 sana, zuwa ya kai shekara 33. Daga farkon rayuwar mutum zuwa shekara 33 yana ƙara tsawo, yana ƙara abin nan ci gaba. Amma idan ya kai shekara 33 sai dai ya yi faɗi, ba ya ƙara tsawo, wato kamar ya kai adadin inda ya kamata ya tsaya. Wannan kun ga daraja ta abin nan ta farko kenan. Wa huwa abin nan gayatu sinna shabab, shine iyakar shekarun ƙuruciya, wa bulugal ashad, kuma da mutum ya kai 33 to ya kai ashad, wato lokacin da ƙarfi ne ya kammala. Na biyu, summa almartabatu thaniya, sannan martaba ta biyu, sinnul wuqufi, shekarun tsayuwa. In mutum ya kai gare su ya tsaya cik, wato bai ƙaruwa. Mina 33, daga shekara 33 ila 40, zuwa shekara 40. Daga shekara 33 zuwa shekara da 40, a shekara 40 mutum bai karuwa, yana nan dai tsaye wuri guda. Duk girman da ya yi yana nan bisa gare, amma yana faɗi, sai dai tsawo bai ƙarawa, amma yana faɗi daga shekara 33 zuwa 40. Wa huwa gayatul quwwa, iyakar ƙarfi kenan. In mutum ya kai sannan to ƙarfi ne daɗa ya kammala. Wa balaga 40 sana, ya kai shekara 40 da ƙarfi ne ya cika, wa kamalul aqali, kuma hankali ne ya cika. Kun sai suna abin da Qur'ani ya faɗa can abin nan suratul Ahqaf, wato game da yara. Wani yaro yana yin hankali da wuri, wani kuma sai ya kai shekara 40. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Kun ga tun yana yaro bai yi hankali ba, bai san uwaye ne yana da haƙƙi gare ba sai da ya shekara 40. To su a iyakar kammala hankali shekara 40. Duk wanda ka ga ya shekara 40 bai fara gyara al'amura ne ba, to da wuya ya gyara, da wuya ya gyara. Kuma kun san da shi na muka ce ku ko uwaye ku yi hankuri, in dai ɗanka bai shekara 40 ba, abubuwan da ya kai ma ka kai mai baka addu'a, ya hankuri da shi. Yara daban-daban suke. Kun ga yanzu ga wani shekara ce 33 hankali ne ya cika, amma wani hankali ne bai cika ba sai da shekara 40. To daban-daban suke. Wani ma tun da shekara 3 ya fara hankali, tun da shekara 3, amma wani kan bai hankali sai ya shekara 40 ɗin nan. To ku yi hankuri, kada ku yi hushi, ku ce ɗan gaba ya da nihin alheri, hankalin abbabu. In ya shekara 40 bai yi hankali ba, sannan ku yi hushi. Allah ya sa kuna ganewa. Summa almartabatu thalitha, sannan martaba ta uku, sannar kuhula, shekarun dattijantaka. Wa hiya min al-arba'ina ila 60 sana, daga shekara 40 zuwa shekara 60, to dattijantaka kenan. Lokacin nan ba a ci mai yaro. A duk wanda ya kai shekara 60, wato ya wuce yaro a wannan lokaci. Wannan shekaru, wa bi hadhihi martaba, cikin wannan shekara ta 40 zuwa 60, ya shirwa da insani fil naqasi, mutum na shiga wajen ragewa. Laki ya kuna na ƙasa khafiyan la yazharu, sai dai ragewa koyayya ta ba ta bayyana. Amma dai shi yana ganin akwai wasu abubuwa da ya saba sun yi ƙarfi ne ba zai iya ba. Akwai abubuwan da ya saba amma zai ji wuya gare su. Kun ga kamar mai gidanmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya shekara 60, in yana sallah, Aisha ta ce sai ya zaune, inda ya karanta aya 100 ga raka'a sai ya zaune, in ya karanta kamar aya 60 ko 70 sai ya tashi tsaye da saura. Da yake rayuwar ta saba, ko jiki bai iyawa za su yi. In ka saba da aiki, ko da jikinka bai iyawa, sai in dai zuciya tana so, sai ka ga kana yi ko da akwai wahala. Shi yasa kun ka ga da waɗannan shekarun yana sallah alaihi salatu wassalam, ya yi tsaye har sai da ƙafafu ne sun ka kumbure, ƙafafun sun gaji, lalurar da suka yi dori sanda suna yara yanzu ba su iya ta. Ya aza musu wannan zama.
Sai da sun ka kumbure, kuma duk da haka nan bai ja da baya ba sai da sun ka fashe. Aisha ta ce, a abin nan, atasna'u zalika ya Rasulullah, ya manzon Allah, kana aikata haka, wa qad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, alhali an gafarta maka zunubinka wanda ya gabata da wanda ya jinkirta. Yace, afala akuna abdan shakura, to ban zama bawa mai godiya? In an gafarta min ban zama Nuhu, innahu kana abdan shakura, shi Nuhu ya zama bawa mai godiya, to ban zama shi. Kun gani, wato shekarun abin nan, wannan shekaru kenan, shekarun abin nan na dattijantaka, ƙarhi ya fara ragewa. Amma abin nan mai gidanmu alaihi salatu wassalam zuciya ta saba. Shi yasa za ku ga dattijawa, dattijo gashi ba ƙarfi, amma aikin da ya kai yaro bai iya, saboda zuciyar ta saba. Summa almartabatu rabi'a, sannan martaba ta huɗu, sanna shekhuha, shekarun tsuha, wala in hidadi, da yin ƙasa ƙasa, min 60 ila akhir umri, daga shekara 60 zuwa ƙarshen rayuwa. Wa fihi abin nan ya bayyano an naqasu, a nan wurin na ƙasa ta kan bayyana. Wa yakunu al-haram wal kharaf, tsuwa sai ya kasance da kuma ribdewa duk sai ta bayyana in mutum ya wuce shekara 60 ya zuwa sama. Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yad'u, annabi ya kasance yana addu'a, wa yaqulu, yana cewa, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasali wal jubni wal haram wal bukhl. Ya Allah, ni ina roƙon ka tsari daga gajiyewa da kasala da tsoro da tsufa da rowa. Wa a'udhu bika min azabil qabr, kuma ina neman ka tsari daga azabar kabari. Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, kuma ina roƙon ka tsari daga hitinar rayuwa da hitinar mutuwa. Wa qala Zujaju, mallan Zujaju ya ce, wa inna minkum man yakburu, lalle cikin ku akwai wanda ka tsuwa ƙwarai, hatta yazhaba aqaluhu, ha hankali ne ya gushe, harfan ya ribɗe sosai, fa yasiru jahilan, ya zama jahili, ba da an kana alima, bayan da yana malami ya koma jahili. Allah yana yin wannan liyuriyakum min qudrati, dan ya gwada muku kudura daga cikin kudura ta, annahu qadirun ala imatatihi wa ihya'ihi, ya nuna muku yana da iko wajen kashe mutum da kuma ta raya shi. Wa annahu qadirun ala naqlihi min al-ilmi ila al-jahl, yana da ikon ya cire shi daga ilimi zuwa ga jahilci. Wa annahu qadirun ala ihya'ihi ba'da imatatihi, yana da iko ya raya shi bayan ya kashe shi. Wa yakuna zalika dalila ala sihhati ba'si, wannan yana zama dalili ga ingancin tashin kiyama ba'da mutu, bayan mutuwa. Inna Allaha alimun, lalle Allah masani ne, bi tadbir khalqihi, da tsarin halittu ne, qadiru, kuma Allah mai iko ne, ala ma yuridu, ga duk abin da yake so yayi. Komai Allah yake so yayi, wato Allah yana da ikon yi ne. Aw abin da la yuriduhu, ko abin da bai so yayi, wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne ga dukkan komai. Ya Allah, ya Alima, ya Qadir, ka taimaka mana, ka gafarta mana dukkan zunubanmu, ka ƙara mana imani, ka ƙara mana tsoronka, ka ƙara mana ibadarka, ka ƙara mana ikhlasi, ya Alimu ya Qadir. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'd.
والله فضل بعضكم على بعض في الرزق، فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء، أفبنعمة الله يجحدون.
To, wallahu faddala ba'dakum, Allah shi ya fifita sashen ku, ala ba'din, ga sashe, fil rizqi, ga arziki. Wato in kuka diba za ku ga mutane, wani mai arziki da yawa, wani mai arziki kaɗan, wani mai arziki kaɗan, wani mai arziki ko guda babu. Faminkum ganiyun, cikin ku akwai mawadaci, wa faqirun, da matalauci. Saboda haka ka ku ba faɗa da juna, haka Allah ya riga ya yi mutane ne, wanda ya mai arziki ba mai iya talauta shi, wanda ko ya matalauci ba mai iya azurta shi. Wa malikun wa mamlukin, da mai mulki da wanda aka mulki, wannan sarki na, wannan kuma talaka, Allah shi ya ga dama ya yi su haka nan. Wannan da ya talaka ba mai iya mai sai sarki a nan duniya ba bale lahira. Wa man ladina fuddilu, wayannan da aka fifita a abin nan ba su kasance biradi rizqin, suna dawowa da arzikinsu, ala ma malakat aymanuhum, ga abin da damar su ta mallaka ba.
Ai yaj'aluna ma razaqnahum, su sanya abin da muka azurta su, min amwali wa ghayriha, na dukiyoyi da waninta, sharikatan bainahum, su sanya shi ya zama abokin tarayya tsakanin su, wa baina mamalikihim, da tsakanin bayansu. Wa huwa abin nan fahum, su bayan nan nasu, almamaliki wal mawali, da kuma uwayen gidan nasu, su zama fihi sawa, su zama su duka duk ɗaya ga wannan dukiya. Ba wanda ka mallaka dukiya ta yasa ya yadda bayi ne su shiga cikin dukiyar da shi da su da su zama ɗaya. Babu wanda ka yadda da wannan. Fahum fihi sawa, ay shuraka. Alma'ana laysa lahum shuraka fi mamalikihim, ba su da abokan tarayya nan mamalikin cikin bayan su, fi amwalin, cikin dukiyoyinsu. Wa kaifa yaj'aluna ba'da mamaliki la shuraka lahu? Idan ku da adda dukiya ba ku yadda wani ya yi tarayya da ku ba, kuma shi mutum na kamar ku, Allah ya halicce shi ya halicce ku, amma ba ku yadda ya yi tarayya da ku ga dukiyar ku ba, to dan me za ku samu Allah halitta tai ku ce kuma ya yi tarayya da Allah ga mulki? Amma bi ni'matillahi yajhadu, yanzu da ni'ima Allah suke yi musu, ai yakfuruna, suke kafircewa, ai su yaj'aluna lahu shuraka, lokacin da suka sanya mai abokan tarayya, wato su bayyana haka nan. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan.
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة، أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات. أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
To wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan, Allah shi ya sanya muku mataye daga kawunan ku. Wato Allah shi ya ɗiba daga jikin Annabi Adamu ya yi Hawa, fa khalaqa Hawa min dila'i Adam, ya halicci Hawa daga abin nan, daga awaza Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Wa bil hadith alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihi wa Muslim fi sahihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: istawsu bin nisa'i khaira, istawsu bin nisa'i. Manzo Allah ya ce ku yi wasiya alheri ga mata, ku yi wasiya alheri ga mata. Da wasiya da za ku yi, kar ku yi wasiya ku ce ba ta kashi tunda ta matsa ma sabu lala kaza ne ta, kar ku yi wannan wasiya, ba wasiya ƙwarai ta ba. Kar ka yi wasiya ka ce sakata tai ba ta takarda. Shi yasa za ku ga lokacin da Zaidu ke fitowa wajen Annabi yana faɗa mai yarinyar nan ta ci zarafi ne, Annabi na ce mai amsik alaika zaujaka wattaqillah, riƙe matarka da kyau ka ji tsoron Allah. Domin ba alheri ba ne duk wanda ya ce a saki mace to bai yi mata alheri ba, duk kusherin da ta kawa mijinta. Idan dai kai malami na mai wa'azi, ba shi hankuri, ta kece min riga, ta wace min kaya, ta watsa min miya ga jiki, ta ɓace ni, ce yi hankuri za ta bari. Malam kullum na zo hankuri kaka cewa in ce to in ban ce kai hankuri ni zan cewa kai. Shi Annabi ya ce istausu bin nisa'i, Annabi ce ai koyi wasiya alheri ga mata. To in ban ce kai hankuri ni zan yi. Radda ya gaji in ya sake ta da kai ne ya to ya faɗa ma ya saki, ka ce haka kai baka kyauta ba, sai kai hankuri. Abin da ya za kai kenan, amma kakka ce te ka sake ta, wannan mata ba mata zama ba ce, te ka sake ta. Wa innal mar'a khuliqat min dila'in, lalle mace an halicce ta daga awaza karkatatta. Wa inna awaja shay'in fi dila'i ya alahu, lalle awaza da ta yi kowace karkacewa ta sama, awazar da a sama ita ta yi kowace karkacewa, to da ita an kai mace. In zahabta tuqimuhu kasarta, in ka taikatar da awazan nan daga gwalmada ta zaka kalle ta. Wa in taraktahu, in ka bar awazan nan, lam yazal a awaj, bai gushewa karkatacce. Ita mace ba ka ƙyale ta a karkatatta ta, kamar da kun ji Annabi ya faɗa. Duk abin da kuka ji suna shan mata maza da shi gidajen rediyo, waɗanda mata sun ka samu, amma dai karkatattu na, in ji Annabi, kuma Allah ya yi su karkace. Ya ce kuma in zahabta tuqimu, in ka ta ka daidaita karkatar nan, ka ce sai ta koma saiti sunna sat. In ka ce haka nan kasarta, yanzu kana kalle ta, yanzu auren ku na mutuwa.
Wa in taraktahu, kuma in ka ƙyale ta ba ka magana, lam yazal a waje, kuma a wajen bai gushewa, yana nan karkatatta. Kai dai ka riƙa magana, amma ka yi hankuri, babu wanda abin nan mata ta za ta zama mai wanda ya kaso. Istausu bin nisa'i khaira, ku yi wasiya alheri ga mata, wato ku yi wasiya ta alheri ga mata, ku yi hankuri da su, kar ku ce a sake su. Ko kawo muku karan mata tai, ku ba shi hankuri da abitai. Ko kawo muku karan mata tai, ku ba shi hankuri da abitai. Allah ya taimake mu. Wasairin nasi min nadabin rijali wan nisa, amma sauran mutane an halicce su daga maniyan namiji da maniyan mace. Wa ja'ala lakum min azwajikum banina hafada, kuma wa hafada, Allah ya sanya muku daga matayenku, ya sanya muku banina ɗiya maza, wa hafada da jikoki, auladul auladi, ɗiyan ɗiya, su ne aka ce ɗiyan ɗiya maza, su a jikoki. Min hafadi, ai alhabadi, ai as-sura, wato sauri. Li'anna al-hafida yasra'u, domin abin da jika wato yana gaggawa fi khidmati jaddihi, wajen hidima ga kakanai. Min huna fassarahu ba'dhum bil khadami, daga nan wasu malamai suka fassara shi hafada wato bil khadami wal akhatani wa bil ashari, kuma sun ka fassara da akhatani da ashari, sunaye ne na sarakunai. Wa bi auladi zauja, kuma sun fassara shi da ɗiyan mace min gaida zauji. In mutum ya auri mace ta zo da ɗiyanta wanda ba ɗiya ne ba, kun ga bayi na masu aiki ta kawo mai wanda za su riƙa yi mai aiki kamin su girma. Wara zaƙana wa mai ɗaya ba ce, kuma azata su da abubuwan ci masu kyau, min anwa'i thimari, na nau'in ɗiyan itace, wal hububi, da masu ƙwaya, wal haiwani, da dabbobin ni'ima. Afa bil baɗili min kalami, da maganganu na ɓarna na maganganun su, yu'minuna, suke imani, annal asnama tanfa'u, cewa gumaka tana amfani, wa tadurru, kuma tana cutarwa, bi shafa'a, tana ceto, wa anna ba'da tayyibati harama, kuma lalle wasu abubuwa da Allah ya halitta suna ce masu haramu, kal baha'ir wa ya'buduna min dunillah.
ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. فلا تضربوا لله الأمثال، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Wa ya'buduna min dunillahi, kuma suna bauta ma wani wanda ba Allah ba, ma la yamliku lahum rizqan, wanda bai mallaki arziki gare su ba, minas samawati bil madari, ba ya iya kawo masu ruwa daga sama. Su kahire suna bauta ma wani wanda bai iya kawo masu ruwa daga sama, wal ardi, bai iya kawo masu arziki daga ƙasa, bin nabati, bai iya hitowa da shay'an, wani abu na shimka in aka yi, wato in an yi shimka bai iya hishe ta, in ana buƙatar shimka bai iya saukar da ruwa. Wannan duk wani abin bauta wanda ba Allah ba matsayi ne kenan. Allah ɗaya ne ka saukar da ruwa ya fito da shimka da ƙasa. A shay'an badalan min rizqan wala yastati'una, ai abubuwan bautar su ba su iya saukar da ruwa, la yaqdiruna ala shay'in, ba su samun iko ga komi, ba su iya saukar da ruwa, ba su iya hitowa da shimka. Wa huwa al-asnam, su ne gumakan da suke bautawa. Fala tadribu lillahi al-amsal, ka ku sanya ma Allah misalai, ai la taj'alu lillahi ashbaha, kada ku sanya ma Allah wasu waɗanda sun kai kama da shi, tushrikuna hu biha, kuna shirka da Allah da ita. Inna Allah ya'lamu kaifa tudrabu al-amsal, Allah haƙiƙa ya san wanda ake sanya misalai, wa antum la ta'lamuna zalika, amma ku ba ku san wanda ake sanya misalai ba. To dai ya bayyana mana wanda aka sanya misalai, ya ce daraballahu mathalan abdan
ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق، ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا. هل يستوون؟ الحمد لله، بل أكثرهم لا يعلمون.
Summa bayyana lahum, sannan Allah ya bayyana wa mutane kaifiyata darbil amsali lahu, yadda ake sanya mai misalai, bi misalai ne ya kawo misalai guda biyu. Fa qala fil awwali, ga misali na farko ya ce daraballahu mathalan, Allah ya sanya misali, wa yabdal minhu, badalin abin nan mathalan abdan mamlukan, Allah ya sanya misalin bawa wanda ake milki, sifatun tumayyizuhu min al-hurri, ya ce abin nan abdan mamlukan, wato abin nan sifa tumayyizuhu an al-hurri, kenan ba ɗa ba wanda abbawa. Fa innahu Abdullahi, bawan Allah ne, amma dai kuma bawa ne na wasu mutane. La yaqdiru ala shay'in, bai da iko ga yin wani abu, la adami mulki, don bai mallaki kai ne ba. Wa man abin nan nakiratun mawsufa, ai wa hurran, ya ce wa hurran da kuma da razaqnahu minna rizqan hasana, wanda muka azurta shi arziki mai kyau daga wurin. Wa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahara, shi yana ɗiba daga arzikin nan yana ciyawa sirran ɓoye wa jaharan da kuma bayyane. Ay ya tasarrafu fihi kaifa yasha, yana tasarrufi ciki na yadda ya ga dama. Hal yasawun, shin suna zama daidai? Al'abidu bayi, al'ajaza gajiyayyu, shin suna zama daidai? Wal hurri da da almutasarrifu mai yin tasarrufi wanda ya kamata. La yasawuna fi darajati war rifa'ati war sharafi, ba su daidaita fi daraja ga daraja, war rifa'a da ɗaukaka, war sharafi da daraja ta lokaci, ba su zama daidai. Ma annahum kulluhum ibadullahi, duk da ko dukkan su bayan Allah ne, amma wanga bawa ya dar wanga daraja. Isharaku bil ubudiyyati lillah, sai tarayya ga zama bayan Allah. Farafa ba'dahum bil hurriya, ya ɗaukaka sashen su da zama da walgina, ya ɗaukaka sashen su da wadata. Wa adalla ba'dan bil ubudiyyati lillah, ya kaskantar da sashen su da zama abin nan bawa ga Allah ta hata jinsihim, kuma bawa abin nan ƙarƙashin jinsin su. Wato Allah shi ka ɗaukaka wanda ya ga dama. Saboda haka in Allah ya ɗaukaki mutum, ko ka yarda da shi ko kaka yarda da shi, Allah dai ya ɗaukaka shi kuma zai ci gaba da ɗaukaka. Kun gani wani Allah ya ɗaukaka shi duka masu kuɗi na, amma wani in ya zo sai ka ga duk kowa na tarbo ne, amma wani in ya zo sai ka ga awa akuya ta shigo cikin jama'a, babu ruwan kowa da shi. To ɗaukaka ce Allah shi ka bashe ta. To ko wajen malamai haka nan na ake, ko wajen almajirai haka nan na ake, ko wajen 'yan siyasa haka nan na ake. Daraja Allah shi ka bashe ta, ba wai mukamin don ka kai ga mukamin ka zama daidai da darajar wani ba. A daraja Allah ka bashe ta, mukami kuma daban, daraja kuma daban. Abin da ya kamata ku lura da wannan kenan. Na yi ta baku misali in muka zo ga irin wannan, ina ta baku misalin Annabi Musa da malami ne. Annabi Musa ya yi wa'azi ya gama, aka yi mai tambaya waɗanda ilimi, ya ce ni. Sai Allah ya zarge shi saboda bai ce Allah ya ɗara ilimi ba, sai ya ce ni, saboda ganin shi ya annabi. Allah ya ce ina da wani malami, wani bawa yana can bin majma'il bahrain, ka tai wuri ne ka zo karatu. Kun ga Musa shi an ka sani, shi Allah ya ɗaukaka, amma babban mallami na can kowa bai san shi ba. Musa ya taho ya kwana inda mallamin, amma bai gane shi na ba. Aka ce inda kihinka ya ɓace, mallamin nan na nan wurin. Kihin ya ɓace, Musa bai sani ba, ashe kusa ga mallamin ya kwanta, ya ga wani mutum kwance, ya yi hilo da duci, ya shinhe da rabin zani ne, ya lulluɓa rabi, shi ko gida bai da, kuma tabarma te ma, tabarma ma bai da ta kwana, amma shi ne mallamin na Annabi Musa. Sai da Musa ya ce ya dawo, Allah ya ce ya dawo nan wurin, ya dawo sai ya haɗu da malami. Kun ga ilimi daban, ɗaukaka daban. Allah shi ka ba da ɗaukaka. Ka ba wahala kanka, ya kamata in yi kaza, to da digiri na ban cin guru, to te ka ci guru tun da ɓarawo kake. To da digiri na ban cin guru, to te ka ci guru. Ai wani na nan dakta na bai ci guru ba. Kai ga to da digirin ka ba ka ci guru, to te ka yi sata ka ci guru. Ɗaukaka Allah ka bashe ta. Saboda haka matasa ku lura da irin wannan. Ɗaukaka Allah ka bashe ta. Wani Allah ya ɗaukaka shi kanka, sai dai ka yi ta soke-soke, ko ka biyo ƙarƙashi ne ka samu na cefane, ko ka yi jayayya da shi, yunwa ta kashe ka.
Kuma babu wanda za ka yi Allah ka bai ya riga ya bashi. Allah ya kare mu. Fa in kana al-jinsu al-wahidu la yasawi afradu, idan jinsi guda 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 ne ba su zama daidai, mutane duk Allah ya su amma ba su zama daidai, wani mutum ya dara wani mutum. Limtiyaziha fi ba'd sifati, saboda bambantar ta daga wasu sashen sifofi. Fa kaifa yastawi al-khaliqu wal makhluq? To ya za a yi mai halitta ku daidaita shi ya daidaita da wanda ya halitta, ma bu'di ma bainahuma, tare da nisa abin da ke tsakanin su. Alhamdulillahi alladhi la mithala lahu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda bai da misali. Bal aktharuhum, ay aktharun nasi la ya'lamuna. Mai yawan mutane ba su san kaifa yuqisuna al-umura bi ashbahiha, yadda za su kiyasta al'amura da ire-iren ta ba. Wa yaqauna bil jahli fi dalali ba'id, sai su wara da jahilci cikin bata wanda an mai nisa. Wa daraballahu mathalan.
وضرب الله مثلا رجلين، أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه، أينما يوجهه لا يأت بخير، هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل؟ هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟
To, wa bil misali sani, cikin misali na biyu, qala ta'ala, madaukakin sarki Allah ya ce, daraballahu mathalan, Allah ya sanya misalin rajulaini, mutane guda biyu, ahaduhuma abkamu, gudansu bebe na, wulida akhrasu, an haihe shi bebe, tunda aka haihe shi bebe aka yi, bai iya ishara da alheri. La yaqdiru ala shay'in, bai da iko ga wani abu na alheri. Li'annahu la yafham, don bai fahimta, bi fathil ya'i wal ha'i, la yafham wala yufhimu, kuma bai iya fahimtarwa, bai fahimta kuma bai iya fahimtar da kai in baka gane ba. Bid-dammi wal kasri yufhimu. Wa huwa kallun ala maulahu, shi wahala ne kawai, nauyi na, thaqilun, nauyi na ala maulahu, ga mai gida ne, wali amri. Shi haka kawai Allah ya yi shi, wahala ɗaya na ga mai gida ne. Aina ma yuwajjihu, duk inda mai gida ne ya fuskantar da shi, yasrifu, ya karkatar da shi, la ya'ti bi khairin, bai tahowa da alheri. Wa hadha masalu kafir, misalin kahiri kenan. Duk inda kahiri ya tai bai tahowa da alheri. Ko ina kahiri ya tai bai tahowa da alheri. Hal yastawi huwa, shin shi yana zama daidai, al abkamu al madhkur, beben ga da aka ambata, yana zama daidai wa man ya'muru bil adl, da wanda ke umarni da adalci? Abin nan, wanda ka umarni da adalci, wa huwa natiqun, kuma yana magana, nafi'un linnasi, yana amfanin mutane. Yanzu wanda ka amfanin mutane ai bai zama daidai da wanda bai amfanin mutane. Wanda ka shiryar da mutane ga alheri bai zama da wanda bai iya shiryar da mutane ga alheri, ba daidai suke ba. Khairun nasi man yanfa'un nasa, hiyayyen mutane wanda ka amfanin mutane. Wanda ka amfanin mutane shi yayi alheri cikin mutane, domin mutane na da buƙata da shi saboda yana da amfani da yake amfanar da su. Saboda haka ba su zama daidai. Haisu ya'muru bihi, lokacin da yake umarni da alheri, wa yahuddu alaihi, kuma yana kwadaitawa ga alheri. Wa huwa ala siratin mustaqim, kuma shi yana bisa ga hanya madaidaiciya. Wa huwa thani al-mu'min, wato na biyu shine mu'mini, wanda Allah ya shirya shi yana faɗin alheri kuma yana aikata alheri, shi ba bebe na ba. To la yastawiyani fil qima, ba su daidaita ga kima, wa sharafi, da daraja, ba su zama daidai, wal makana, da kuma matsayi, inda nasu, wajen mutane. Ma annahuma basharani ishtaraka fil bashariya, duk da suke mutane na, sun yi tarayya ga zama mutane. Waftaraka fi ba'd sifati, kuma sun rarrabu ga sashen sifofi. Wa kaifal hal, wato yadda duk hali ya kasance, baina khaliqi, to yaya, wa kaifal hali, yaya hali zai kasance, baina khaliqi wal makhluqin, tsakanin mai halitta da wanda aka halitta. Idan mutane da junansu ba su zama iri ɗaya ba, yaya za a yi mutane abin nan da Allah su zama iri ɗaya? Ba za su zama iri ɗaya ba.
Allah ya kare mu. Walillahi ghaibu samawati.
ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب.
Albarkar Alƙur'ani da darajar Alƙur'ani, Allah ka taimaka mana ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ƙasar ga tamu Allah ka zaunar da ita lafiya. Ka shirya shugabanninta ka aza su ga hanya madaidaiciya. Kuma ka kare mu ka kare su. Allah ka zaunar da mu lafiya. Arewa mu Allah shi ƙara mata shirya maka shirya mahukunta wannan jiha tamu.
Godiya akan wannan. Sauran al'umma musulmi, musamman babban alarammansa na farko wanda ya yi tattaki tun daga Katsina ya zo domin, muna roƙo shugaban alarammomi na ƙasa, Allah ya saka maka alkhairi. Sai ƙanina wanda ya kama wa malam kamin ya zo, shi ne Malam Alƙawi Sheikh Abdul Muhammad Jega, sai shi ya fara kamawa kamin iso alarama.
Godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka da ya ƙaddara mu da zamowa cikin waɗanda suka shaidi azumi na wannan shekara, kuma suka halarci masallatayya domin sauraron tafsirai, kuma suka halarci masallatayya domin sallah ta tarawih. Muna fatar Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana kyakkyawan sakamako, ya sa mu cikin masu albarka. Sannan muna godiya ta musamman ga malam bisa ga wannan ƙoƙari da ya yi na fitowa kullum domin wannan tafsiri. Kuma kamar yadda muka gani, Allah cikin ikon shi, kafin azumi da dama muna tunanin ƙila malam zai samu nauyin jiki, ba zai iya halartar duk kwanakin ba. Allah cikin ikon shi ga ya kaddari da shi aka fara tun rana ta farko zuwa ta yau. Kuma dama ba ɗabi'a ce ta malam ya rufe tafsirinsa ba. Kusan kowa sai ya rufe an bar shi ana mai fassara sannan. To ko yanzu bisa ga wannan dalili ne ya sa ya fito malam ya yi ya rufe tafsirin ya tafiya. Muna fatar Allah ya ƙara mai lafiya. Allah ya ƙara mai basira, ya ƙara mai hikima, ya ƙara mai ƙarfin jiki domin ci gaba da wannan aiki. Tafiyar da za a yi kuma muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya kai shi lafiya ya dawo da shi lafiya. Allah ya ƙara albarka cikin rayuwa. Sannan tasirin da karatun shi zai yi cikin al'umma, muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa wannan ya zama dalilin gyara halayenmu da ɗabi'unmu. Wanda dama wannan shine burin malam. Shi yasa ko da yaushe ya yi wa'azi ko ya yi nasiha, sai ya ja hankula na wato samarinmu cewa su gane kansu, cewa su gyara halayensu, su gyara ɗabi'unsu, su zama nagari, su kare kawunansu daga buɗe-buɗe da suruce-suruce da shaye-shaye da sha-sha. Haka ne yana faɗi. Fatan mu shine Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan kuma duk waɗanda suka ba da gudunmawa wajen nasarar wannan aiki, muna fatar Allah ya sa cikin mizanin kuma da ke halarta wannan wuri dare da rana, da kuma Sauran wurare na tafsiri ɗauka da watsawa cikin tashoshi al'umma su amfana. Muna fatar Allah ya muku kyakkyawan sakamako.
Amin.
Allah ya sa inda wa'azozin da ake yi ke isa, sannan ƙoƙarin ku ya sa ya zama ƙarin ladarku har zuwa waɗannan wurare.
Amin.
Muna fatar Allah ya sa mu yi tarayya cikin wannan aiki gaba ɗaya gobe kiyama cikin aljannarsa madaukakiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai girma gwamna kuma, kamar yadda muka sani, shirye yake ko da yaushe a wurin domin taimakawa ga addini, taimakawa ga malamai, taimakawa ga masu taimaka ma al'umma. Dama shi rayuwar shi gaba ɗaya ta taimako ce. Fatan mu shine shi kuma Allah ya ƙara mai lafiya, ya ƙara mai hanyoyi da zai dafa a ci gaba da samun alkhairan da zai ƙara ciyar da wannan ƙasa tamu gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.